Littafin Sirrin Romantic kashi na 17. Disan da Delson na biye da su a baya, wanda a hanya suka haɗu da su. Dukkansu inda suka ga Ogafora na nunawa tana zagi suka yi, aiko idonsu ya yi tozali da abar ƙaunarsu, sanyin idanuwarsu, mai begensu, mai alfahari da su wannan masarautar, Christopher, wato Maman Niyami. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ido duk suka waro a tare, Mai Martaba na nuna ta, bakin shi na sarƙewa amma ya kasa magana. Haka ma Mom Delson, Disan ne kawai ya samu damar ƙarasawa gare ta tare da riƙo hannayenta ya ce, "My sweet sister," ya faɗa cikin rawar murya. Ai Maman Niyami bata san lokacin da ta rungume shi ba tana ƙara sakin marayan kuka. Shi ma kukan yake yi na tsananin farin cikin ganin ƙanwar tashi. Suna haka Delson ma ya ƙaraso gare su tare da haɗa su duka ya rungume su, shi ma yana kuka. Mai Martaba da Mom Delson kuwa sai da Delson ta riƙo hannun Maman Niyami ya kawo ta gare su inda suke zaune. A haka ta faɗa jikinsu su dukansu biyu ta rungume su tana rusa uban kuka, wanda duk wanda ya gan su zai zubar da musu da hawaye, domin kallo ɗaya za ka yi musu kasan cewa kukan da suke yi daga zuciyarsu yake fita. Tsananin son junansu da kewa wanda baya misaltuwa. Aisha Niyami tuni idonta suka fara kaɗawa domin sun yi jajir sabida ganin tashin hankali a idon mahaifiyarta. Abin da ta tsana ta kalla kenan a rayuwarta. Jikinta sai rawa yake yi yana kakkarwa kamar za ta faɗi. Cikin sauri Zain ya ƙara riƙo ta tare da saka ta a jikin shi sosai. Tima ma tuni ta shige jikin Daddy tana rusa kuka. Haka ma Khadija kukan take yi, sai da Zain ya riƙe ta domin shi ma tuni idon shi sun cika tab da ƙwalla. Sun jima maƙale da juna kafin su tsinkayo muryan Ogafora tana faɗar, "Christopher munafuki, kin dawo ki rusa mun komai, to ki sani baki isa ba, dole ne na maida ki inda kika fito, dole ne na kashe ki Christopher, shegiya tsinanniya." Yayin da ido duka iyayen dama mutanen da ke wurin suka zuba wa wannan mushrikar tsohuwar cikin mamakin furucinta. Kenan ita ce ta yi sanadiyar barin Christopher gida ko yaya? Mu koma baya kaɗan domin jin wacece Gimbiya Hafsat, wato Maman Niyami, wanda a yanzu muka ji Hafsat Maman Niyami, wanda a yanzu muka ji iyayenta na kira da Christopher. Shekaru 20 da suka shuɗe, masarautar Kwara State ita ce masarauta mafi girma a cikin masarautun ƙabilu. Sarki Ochigo Maisale shine sarkin da ke mulkin wannan masarautar. Yana da mahaifiya a raye, Ogafora, da kuma ƙannen shi biyu, Uncle B da Daniel. Yana da mata ɗaya, Setala, da yayar shi su uku, Disan, Delson da kuma autarsu Christopher. Tun da aka haifi Christopher, sarki da matarsa suka ɗauki son duniya suka ɗora wa wannan yarinyar, wanda ita ko ta taso ne da wata aƙida daban wanda ta sha bamban da addininsu da kuma al'adarsu, domin sam ba ta ra'ayin duk wani abin da ya shafi addininsu, kuma ba ta biyayya da matsafansu. Haka kuwa ba ƙaramin ƙaunar Ogafora take yi ba. Ga mahaifinta baya bari a ɗauki kowane irin mataki a kanta, idan an yi magana sai a ce ƙuruciya ce. A haka suka rayu da ita har ta girma ta je US karatu. A can Allah ya haɗa ta da Almustapha ɗan sarkin Agadas, inda ta taso ta zo ɗaya Inda tasu ta zo ɗaya duk da kasancewarta ba musulma ba, amma hakan bai dame shi ba, sai ma ƙara janta a jiki da ya yi yana ƙara nuna mata muhimmancin addinin Musulunci da kuma abin da ya koyar. Kasancewar Almustapha mutum ne mai tsananin sha'awa, ita kuwa Christopher ba ruwanta, kowace irin shiga za ta iya yi a gaban shi kuma ya zauna har a saman jikin shi. Kullum yana cikin wankan tsarki da kauce mata, amma ba ta fahimta ba. Haka ya sa shi nuna mata bai dace ba a addinin shi. To tun daga nan lokacin yake nusar da ita abin da addini ya tanadar da kuma wanda ya yi hani da a yi. A haka shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu har ta kawo soyayya mai matuƙar birgewa. Christopher ta fara son Almustapha tun ba ta san waye shi ba, shi ma ya so ta duk da kasancewarta ba musulma ba, kuma bai san ko daga wani waje ta zo ba, bai san daga wani gida ta fito ba. Christopher tun da ta fara mu'amala da Almustapha, familinta suka san da shi daga mai martaba har yayunta da mahaifiyarta, kuma dukkansu ba wanda ya yi yunƙurin shiga tsakaninta da shi. Haka shi ma yakan ba wa yayan shi Sharifuddin labarinta da kuma mahaifiyarsu Maman Juju. Haka tafiya ta yi tafiya har suka fara zancen aure, har zancen ya kai kunnen mahaifin Almustapha, Sarkin Agadas, a kan cewar Almustapha zai auri Ahlul Kitabi. Magana ta girgiza sarki sosai, amma bai nuna wa kowa ba gudun kar ya tada husuma a masarautar. Shi ya bar wa Allah komai, ya dage da addu'ar neman zaɓin Allah a kan wannan al'amarin. Addu'a sosai Sarkin Agadas ke yi a kan wannan lamarin, kuma ya saka ana yi mishi. Wata rana suna zaune Almustapha shi da Christopher kawai, sai ta ce mishi tana so ta shiga addininsu. Wannan zancen ya zo wa Almustapha a bazata, amma shakka babu ya yi masa daɗi wanda ba zai misaltu ba. A nan take ya musuluntar da Christopher, wanda ya zaɓa mata suna Hafsat a bisa umarninta, domin da ya ce wani suna take so, cewa ta yi ya zaɓa mata duk wanda zai mishi daɗin faɗa, shi ya sa ya zaɓa mata Hafsat. Kwana 3 da musuluntarta suka shirya baro US domin su dawo gida a yi musu aure tukunna su koma, gudun kar shaiɗan ya shiga tsakaninsu wata rana su yi abin da bai dace ba. Da suka dawo Najeriya, jirginsu ya fara sauka a Kwara State domin ya ga gidansu idan ya koma a zo nema mishi aurenta. Sosai Almustapha ya samu kyakkyawar tarba a gun Sarkin Kwara da kuma Mom Delson. Haka masu Delson ɗin da Disan dukkansu sun yi farin cikin ganin shi kuma sun yaba da shi sosai. A nan ya gaya musu buƙatarsa ta son auren 'yar gidan, za su amince mishi ya turo iyayen shi, duk da sun ji ba daɗi amma ba su hana shi ba. Suka ce ba komai, ai tana da 'yancin zaɓa wa kanta mijin da take so da addinin da take so. Wannan batu ya yi wa Almustapha daɗi sosai. A haka ya baro Kwara State cikin ƙarfin gwiwa ya nufi Nijar Agadas. A cikin masarautu ma bai samu matsala da kowa ba. Ana zancen auren, musamman da ya ce ta musulunta. Sosai Mama Ju ta ji tana son yarinyar tun ba a yi auren ba. Haka ma Goggo Iyami, matar yayarsa, ita ma ta yi murna sosai da auren.
Ko ba komai za ta samu 'yar uwa a cikin masarautar, kasancewar ita ce kawai ƙarama yarinya a ciki. A Kwara kuwa sosai aka sha fama da Oga Fora a lamarin wannan auren. Hankali bai ƙara tashi ba sai da ta ji cewar Christopher ta musulunta. Aiko ta tada rigima sosai har da ɗauko wuƙa sai ta kashe Christopher. Babu mai nema mata faɗa a cikin zuriya sai ta kashe ta. An kai ruwa rana kafin aka samu fitinar ta lafa, amma duk da hakan hankalin Mom Delson bai kwanta da wannan matar ba. Haka yasa ta ce Christopher ta kira Almustapha ta gaya masa abin da ake ciki, idan da gaske yake zancen auren ya yi sauri ya zo a yi auren ya tafi da ita a huta da rigimar Oga Fora, kar wata rana ta kashe mata ita. Haka ko aka yi, bayan ta kira Almustapha ta gaya masa, ya samu iyayen shi Sharifuddin ya gaya masa, shi ma cikin tashin hankali ya sanar ma Mai Martaba. Hakan ya sa aka yi shirin zuwa Kwara State tambayowa Almustapha auren Hafsat, sai dai abun ya zo musu ba yadda suka yi tsammani ba, domin suna zuwa bayan an gama duk abin da za a yi, Sarkin Kwara State ya ce a ɗaura auren kawai su je da amarya, domin ko jiya a cikin dare sai da Oga Fora ta yi yunƙurin kashe Hafsat ɗin. Sun girgiza sosai da jin wannan labarin, amma kasancewar da Waziri aka je kuma da Galadima, sai aka ce kawai a ɗaura auren. Bayan an ɗaura auren Hafsat da Almustapha, Mai Martaba Sarkin Kwara ya ba wa Waziri amanarta tare da jaddada mishi cewa su kula masa da ita, duk da cewar ba addininsu ɗaya ba, amma ita yarinya addininsu ɗaya da ita. Haka Waziri ya karɓi amanar Hafsat suka zo da ita. Bayan Mom Delson ta yi mata duk wani abin da ya dace uwa ta yi wa 'yarta, da Disan suka zo duka Delson domin suka ga inda aka kai ƙanwar tasu. Bayan sun ga masaukinta, kwanansu 2 suka koma Kwara. Ko da suka je wani rikicin ya ɓalle kan dole sai sarki ya sauka daga kan kujerar mulki tunda ya aurawa 'yar musulma, tunda ya aurar da 'yarsa ga musulma, kuma bugu da ƙari ita ya ba wa Daniel, ko Uncle B bai sani ba. Mutanen gari sun daina gulman masarautar tasu. A nan ko Mom Delson ta ce ba ta san zancen ba, inda ya nuna wa Oga Fora ba ta isa ba. A nan suka fara takun saƙa tsakaninsu, inda da yawa jama'ar masarautar suka goyi bayan Mom Delson, domin kuwa daga Daniel har Uncle B ba wanda ke da halin kirki irin na sarki. Haka ya sa dole Oga Fora ya daina zancen. A tunanin kowa ta haƙura, sai dai ta ciki na ciki tana ta dabo. Agadas kuwa sosai Hafsat ta samu tarba mai kyau a gun ahalin Almustapha, kowa son ta kawai yake yi na son kyautata mata. Bayan sati 2 da yin aurensu suka koma warsu US domin su ƙarasa karatunsu. A can suka rayu kusan shekara 2. A lokacin da suka zo zangon ƙarshe ne a karatunsu, cikin Hafsa ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Haka ya sa Maman Jude ta ce maza ya dawo da 'yar mutane gida, har idan ta haihu sai su koma. To suna cikin shirin dawowa ne Allah ya sauƙi Hafsat lafiya, inda ta haifi yaranta uku, 'yan mata kyawawan gaske masu matuƙar kama da Almustapha. Farin fatan Almustapha. Ai faɗan farin cikin Almustapha a wannan haihuwar ɓata lokaci ne. Ya yi murna, ya yi farin ciki har da kukan farin ciki sai da ya yi. Yara uku sun zama abinsu.
So da ƙaunar juna a wajen da ake nuna ma yaran nan ba a magana. An ci an sha, sun sha kyaututtuka babu adadi. Kwanansu 3 da haihuwa suka ɗara Agadas, inda ba wanda ya san da wannan haihuwar. Kawai ganinsu suka yi da yaransu. Ho ho ho, abin nema ya samu masarautar Agadas, domin ba su da 'ya mace ko ɗaya. Sai gashi Allah ya ba su uku lokaci ɗaya. Sosai aka shiga sha'anin hidimar jarirai, ana kula da mahaifiyarsu, abin gwanin sha'awa. A lokacin labarin haihuwar Hafsat ya isa Kwara State kuwa, ba ƙaramin girgiza Oga Fora ta yi da haihuwar yaran nan ba, domin gani take yi Christopher ta ƙara samun wurin zama a cikin Musulunci, babu ba'asin dawowa cikinsu. Aiko zuciyarta ta ɗugurguma lokaci ɗaya ta fara mummunan tanadi a kansu. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode.